Ƙasar Nijar ta bayyana tarin nasarorin da damunar bana ta haifar mata tare da yanke hukuncin noman rani a dangane da waɗanda wajajen da ruwa ya samu ya mamaye a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ta bayyana za ta amfani wajen. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum da jin farashin hatsi sabo a yanzu haka a ƙasar Nijar, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Ƙasar Nijar da ta bayyana irin yanayin yadda ambaliyar ruwa ta ci mata wajaje da dama. Haka zalika ta gode wa Allah haɗe da bayyana irin yanayin yadda nasarorin hatsi ya ƙara bayyana a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda babban minista mai kula da al'amura na noma da kiwo ya ziyarci gonakan waɗanda suke na manoma a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya ji ta bakin su yadda suka ce za su fara gudanar da noman rani a dangane da inda wajajen da ruwa ya je mamaye masu a cikin ƙasar tasu ta Nijar. Wannan ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi ƙwarai da gaske duba da yanayin yadda ya bayyana hakan. Sai dai kuma a wani ɓangaren kuma sun tabbatar da cewa yanzu haka a kasuwa lallai babu shakka hatsi farashinsa ya karye, wanda suka ce sabon hatsi ana sai da shi jaka 45, wanda suka ce tsohon hatsi kuma ana sai da shi jaka 80, wato dai buhun wake. Wanda hakan yake nunawa da cewa lallai ƙasar Nijar yanzu haka ta fita da halin ƙaƙai da kuma irin zulumi wanda a da ake ganin cewa kanta ƙasar Nijar ɗin ita ce wacce take koma baya akan sauran ƙasashe na duniya. A yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta zawo wajen ta nawa, kimanin ta nawa ƙasashen Afirka wajen dawo da tattalin arzikin ƙasar tare da cimma waɗansu mabambantan nasarori a cikin ƙasar. Hakan ya sa 'yan ƙasar suke cikin farin ciki tare da nishaɗi duba da irin yanayin yadda kuma suka yanke hukuncin za su yi noman rani a wannan lokaci. Lalle babu shakka hakan ya yi wa matuƙar gwamnatin ƙasar Nijar ɗin daɗi. Wato dai gwamnatin Abdulrahman Tchiani, da cewar 'yan ƙasar Nijar ɗin suna cin ci gaban kansu, haka zalika sun san mutuncin kansu kuma sun san ta yadda za a yi su iya sarrafa duk abin da Allah ya yi musu wajen ganin cewa sun mai da shi ya kasance abin da za a amfana a rayuwa. Wanda yanzu dai wannan ruwa da aka yi ya kasance ɓanna, to amma kuma wannan gyara ne ga al'umma duba da yanayin yadda suka tashi tsaye wajen ganin cewa za su yi noman rani. Na sani kun sani da cewa lallai noma tushen arziki ne, sai dai fatan mu Allah Ubangiji ci gaba da shige mana gaba. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa ne kan kara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.